Ina mai tabbatar ma al'ummar Bichi sun san cewa duk ayyukan da zaka ga ana yi a ƙaramar Bichi a yanzu aiki ne na ɗan majalisar tarayya, ba aiki ne wanda gwamnatin Kano take yi ba. Ina mai tabbatar ma cewa duk wanda yake ƙaramar Bichi ya san cewa Injiniya Abubakar Bichi shi yake aiki a ƙaramar Bichi ba gwamna ba, domin mutanen ƙaramar Bichi ba san wani in ba Injiniya Abubakar Bichi ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, yau dai ina tafe da ayyuka wanda Injiniya Abubakar Bichi ya yi a matsayinsa na ɗan majalisar tarayyar mu na ƙaramar hukumar Bichi, wanda tunda ake a ƙaramar Bichi ba taɓa samun ɗan majalisar tarayya wanda yake aiki tuƙuru irin Injiniya Abubakar Bichi ba. Dan sai ma in ce ma duk faɗin Najeriya babu wanda ya kai Injiniya Abubakar Bichi zuba ayyuka a ƙaramar hukumarsa ta ƙaramar hukumar Bichi.
Amma fa cewa ake shi ayyukan a irin bakin ku aka fi yawan ji, ba a fiye ganin sa a zahiri ba ta ba.
Ai aikin Injiniya Abubakar Bichi su al'ummar jihar Kano ba ma na ƙaramar hukumar Bichi ba shaida ne, da kuma al'ummar Najeriya shaida ne irin yanda ya fita zakara a dukkan 'yan majalisun tarayyar mu wanda muke da su a Najeriya. Injiniya Abubakar Bichi ya fita zakka a cikin su, domin ba a taɓa samun wanda yake kula da yankinsa ba irin Injiniya Abubakar Bichi ba, domin duba da yanda yake ƙoƙari wajen tallafawa, musamman ɓangaren ilimi, yake tallafawa matasa da dama domin su gaba da yin karatunsu a gida Najeriya da kuma ƙasashen waje. Don yanzu abin da ma ake shiri dab da farawa yanzu kwanan nan, in Allah ya kai mu cikin wannan watan mai kama insha Allahu, akwai wanda za su fita ƙasashen waje domin su koyo karatu, musamman akwai malamai da kuma ɗalibai a cikin su. Insha Allahu wannan ƙarshen wannan watan za su tafi ƙasashen waje domin su koyo karatu. To kaga wannan abun shine ake so kowane ɗan majalisar tarayya ya zama cewa yana da irin wannan abubuwan. To a mu gaskiya namu alhamdulillahi ya fita zakara a duk faɗin Najeriya, ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayyar da yake ƙoƙari wajen inganta rayuwar matasa da kuma mata da yara musamman Injiniya Abubakar Bichi ba.
Nan ɓangaren shi ma wasu sai su ce ya fara koyi da tsarin gwamnan Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wurin kai matasa karatu ƙasashen waje.
Ai wannan ya ma wuce Injiniya Abubakar Bichi, ya ma wuce injiniya, ya ma wuce gwamna, dan a Bichi ma abin da ake kiran Injiniya Abubakar Bichi kafi gwamna, domin ba wani aiki da zaka je ka tarar a Bichi in ba aikin Injiniya Abubakar Bichi ba, dan ba san ana wani aiki a Kano ba in ba aikin Injiniya Abubakar Bichi ba a ƙaramar Bichi ba.
To bayan nan misali harkar kai matasa karatu ƙasashen waje, yanzu da ake cikin lokacin damuna a iya cewa mata fara tafiya, babu wani abu da yi wa ɓangaren noma domin a tallafa su kansu manoma, kasancewar ƙaramar hukumar Bichi na daga cikin ƙananan hukumar da suke samuwar jihar Kano abinci?
Ai alhamdulillah, a harkar noma Injiniya Abubakar Bichi ya ba da taki, ya ba da iri na shinkafa, ya ba da kayan feshi wanda zai so ɓangaren feshi wanda yake magani wanda za a sha a wannan gonaki da al'ummar ƙaramar Bichi suke. Sannan akwai tallafi da ya bayar na magunguna a asibitoci wanda suke a ƙaramar Bichi, gashi nan ana ta bada magani. Sannan akwai babbar katafariyar gini wanda ya a FCE Bichi, wanda suke an yi gini na ɗalibai wa'anda suke ba ma wai ƴan ƙaramar Bichi ba, wa'anda ma suke Najeriya za su zo za su ga wannan gini wanda Injiniya Abubakar Bichi yayi na ɓangaren ɗalibai da kuma ɓangaren malamai, su ma an gina musu ofisoshi a ƙaramar Bichi.
Duk waɗannan ayyuka da yake, wasu na ganin kamata a ce fa musamman a wannan lokaci ya yi sama da haka, kasancewar ko waɗanda suka gabata a shugabannin ko kuma a wakilan ƙaramar hukumar ayyukan da suka yi ya fi wanda shi yake yi a yanzu.
Ai Injiniya Abubakar Bichi a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya, ina gaya ma cewa Abdulrahman, tunda ake a Najeriya ko kuma tunda ake a Najeriya ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya wanda yake guda ɗaya wanda yake ayyuka ba dare ba rana irin Injiniya Abubakar Bichi ba, domin duk mutanen jihar Kano su shaida ne irin yanda ake duba irin yanayin da Bichi take ciki a baya, amma a yanzu yanayin Bichi ya canja, domin wanda yake ƙaramin Bichi ma in ya zo ƙaramin Bichi sai ya ɗauka maka kamar a cikin garin Kano yake, domin akwai wutan lantarki, sannan akwai famfo, sannan ko ina da ko ina saƙo da lungu na ƙaramin hukumar Bichi an yi interlock.
Duk wannan ba wasu daga cikin ayyukan gwamnatin jihar Kano bane ba?
Wannan aiki na Injiniya Abubakar Bichi ne. Na gaya ma al'ummar ƙaramar Bichi ban san wani aiki da gwamnatin jiha take yi ba in ba aikin Injiniya Abubakar Bichi ba. Ina mai tabbatar ma al'ummar Bichi sun san cewa duk ayyukan da zaka ga ana yi a ƙaramar Bichi a yanzu aiki ne na ɗan majalisar tarayya, ba aiki ne wanda gwamnatin Kano take yi ba. Don haka sisa a yanzu akalla ma akwai kasuwa, katafare kasuwa tana nan wadda Injiniya Abubakar Bichi ya gina, tana nan wannan kasuwa. Al'ummar ƙaramar Bichi su shaida ne, zaka je ka tadda wannan kasuwa ga ta an gina ta, kuma kowanne zai amfana a wannan kasuwar. Sannan ina mai tabbatar ma cewa duk wanda yake ƙaramar Bichi ya san cewa Injiniya Abubakar Bichi shi yake aiki a ƙaramar Bichi ba gwamna ba, domin mutanen ƙaramar Bichi ba san wani in ba Injiniya Abubakar Bichi ba.
Wasu suna cewa har zuwa yanzu fa Injiniya Abubakar Bichi bai fara kulawa da musamman 'yan jam'iyya waɗanda suka taya shi gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe har ya nasara ba zuwa yanzu.
Ai kwanan nan ma na gaya ma jagora Mustapha Kundi irin ƙoƙarin da ya wajen tallafawa matasa da kuɗaɗe, da sannan kuma da mata su ma an taimaka musu, empowerment da aka yi musu. Ina mai tabbatar ma ko sati ba ba an yi empowerment na mata da maza domin a ƙara tallafa musu, domin a ƙara inganta rayuwarsu wanda suke a ƙaramar Bichi.
Yanzu kana ganin ku da al'ummar ƙaramar Bichi, a Injiniya Abubakar Bichi ya sallame ku kenan a wannan wakilci nasa?
Ai al'ummar ƙaramar Bichi sai dai mu ce Bichi babu ƙorafi, domin Bichi, Injiniya Abubakar Bichi ya fitar da mu kunya. Yawwa, ya fitar da mu kunya, saboda ni ko ina zan takamance ni dan Bichi ne, domin in nace ni dan Bichi ne kowa ya san cewa Injiniya Abubakar Bichi zai kalla, domin ya tabbatar da cewa Injiniya Abubakar Bichi aiki ya zo yi. Domin ina mai tabbatar ma Abdulrahman, Bichi ta canja fiye da yadda mutane suke tunani a yanzu, domin al'ummar ƙaramin Bichi su shaida ne, da kuma al'ummar jihar Kano su shaida ne. Domin da haka ma muke mai fata cewa duk abin da Allah ya sa 27 za ta kaddara Injiniya Abubakar Bichi, muna fata in Allah ya zai zama gwamnan jihar Kano haka muke so, in Allah ya zai zama sanatan Kano ta Arewa haka muke so, in kuma Allah zai sa ya maimaita kujerarta domin ya zama speaker a Najeriya haka muke so da izinin Allah.
Menene sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine musamman waɗanda suke jigajigai, ko kuma in ce ma waɗanda suke mataimaka na musamman na Injiniya Abubakar Bichi, domin su tsaya su jajirce domin su ƙara taimakon 'yan jam'iyya, domin Injiniya Abubakar Bichi yana buƙatar cewa ko ina da ko ina baya so ya ji wani ƙorafi, ya fi son ya ji ko ina ana cewa san barka. Don haka ina kira musamman waɗanda aka ba muƙamai, domin su daure su koyi da irin yanda Mustapha Kundi yake yi da kuma Injiniya Abubakar Bichi da yake tausaya al'umma. Shine saƙona na ƙarshe.